A makon da ya gabata, idan ba ku manta ba, mun tattauna ne kan batun kishin facalanci ko kishin sauri ko kishin balbali. Daga cikin manyan al'amuran zamantakewa masu matuƙar sarƙaƙiya akwai batun riƙon 'ya'ya. A mafi yawan lokuta a idanun al'umma, iyayen riƙo ba su cika tsira daga zarge-zarge da kuma tuhume-tuhumen da ake musu na yadda suke riƙon 'ya'ya ba. Wasu Allah yakan ɗora musu nauyin riƙon ko dai 'ya'yan 'yan uwa, ko 'ya'yan abokan arziki, ko 'ya'yan dangi, ko ma 'ya'yan waɗanda dangantaka ta jini bata haɗa su ba, marayu ko kuma waɗanda iyayen suke raye. Sai dai za a yi ta gutsuri tsoma, wance tana cin zalin suwa ne, wance tana dukan suwa ne, ko tana hana su abinci, ko tana tsangwamar su da sauransu. A wasu lokutan kuma za a ga cewa matsalar ba ma daga uwar riƙo take ba, uban riƙo ne baya yin adalci tsakanin 'ya'yansa da 'ya'yan da yake riƙewa, musamman ma 'ya'yan 'yan uwansa waɗanda suka fito ciki ɗaya. Wataƙila don ganin cewa ƙasa ta rufe idon iyayensu. To wai ta yaya za a rage wasu matsaloli na zamantakewa tsakanin 'ya'yan riƙo da iyayen riƙo, aƙalla ko da ba a daina gaba ɗaya ba? Bari na baiwa Sayyada Saratu Gwani Ɗahiru fili domin ta gaya mana wasu sirrika na yadda za a inganta zamantakewa tsakanin iyayen riƙo da kuma 'ya'yan riƙo.
In aka bar mu ɗana wani, ba na tunanin wani sakamako wanda zai je dawo. No, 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 wallahi ba na wannan tunanin kwata-kwata a rayuwata. Kai mun sakamakon alheri ko kai mun sakamakon sharri duk ɗaya ne, babu ruwana, saboda ai dama na san in kai alheri sakamakon sharri ai daga baya shi ne zai biyo ka. Wannan is faɗa ce ta Annabi, kowa ya sani. Kar ka ce kana la'akari kana neman sakamako sai sun saka maka ƴaƴan nan. No, ka yi dan Allah li wajhin lahi, ba wai dan kaga ubansu yana da rai ko ba shi da rai, ka kula da su, kula da komai nasu. Kuma ko da wani abu suka shiga tsanani na wani abu, ko da su sa maka abin sakamakon sharri, in suka shiga wani tsanani ka miƙe ka je ka shiga musu, ka kare su da jininka da haƙƙinka da lafiyarka da komai. To wallahi ni haka nake a rayuwa ta. Mata, ina ba ku shawara, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah wani ƴaƴan riƙo da ake ba ku. Dan Allah, dan Allah, in dai za a samu zuciya irin tamu, wallahi a duniya ɗa ba zai kuka ba, ko yana da uwa ko ba shi da uwa, ko maraya ne, wallahi ɗa ni dai a duniya ba zai kuka. Kuma gaskiya mun gaya muku akwai challenges da yawa, ko ƙalubale ko nan kai musu ma alhairi ma ba za ka gaishe ba, sai dai ka jira ta sakamako wanda yake sakamakon ba daɗi. To amma sai ka tuna fa Ubangiji subhanahu wataala ina nan a rubuce a cikin littafin ka, kuma wallahi ko bayan tafiyar ka zuri'arka za su amfana da wannan abun ayyukan da kai. Dan Allah mata, ina shawara, dan Allah ku riƙe, ku riƙe aya tsakanin ku da Allah. Kuma wallahi har gobe ni dai har in mutu ba zan daina riƙo ba, dan riƙo in na aure da wani yanzu a yanzu yadda nake wannan aure da ya fi bakwai ga iyayen mijina, ga iyayen ƴan uwana, kai har ta kai ga yanzu da ex da ƴaƴan masu aiki na ɗauko su sai na riƙe su, sun yi karatun arabiya, sun yi na boko a hannuna, in musu aure, in ne musu aure, in auren ya mutu ba fa za su koma ƙauye wurin iyayensu ba, wallahi wuri nasu za su zo su zauna. Har da ƴaƴa biyu ma yanzu ina riƙe da wadda take bayan ta haihu, auren ya mutu da ƴaƴa biyu ga su ina zaune ina riƙe da su. To me ka irin wannan inda tunda zaka iya riƙe kowa tsakanin da Allah, yaron ma da ya ji daɗi ya tafi ya aure ba zai koma garin iyayensa ba, ya koma ya ce kai ne uwarsa, kai ne ubansa. To ai wannan shaida ma ko mutuwa ne fa ni'mal abd, Allah ya yi mu mai kyau. Na san wannan shaida za ta biyo. To dan Allah ma ta fi saka tsoron Allah cikin zuciya. Ko da babu a sakamakon alheri, an sani babu sakamako sai Allah, Allah ne kaɗai ke sakawa. Ƙalubalen da muke fuskanta kenan, babu sakamakon a wani wanda ka riƙe. Minority na saka maka da alkhairi, amma majority za a saka maka shi ne a nuna ma ba kai ba ma, kai ba kai komai ba, kai cuta ma, kai zalunci kai, amma wasu kuma sun sani. Ina da kira dai gare ku da Allah, ku Allah ku duba Allah sallallahu alaihi wasallam, ku rayuwa. Wata ran kai ne, wata ran ba kai ne ba ne. Kai ma wata ran kai mummunan riko zaka iya hantsila ka tafi lahira, kai ma akwai kan mummunan riko. To duk rashin imani yake janyo wannan. A saka imani, in dai har za a saka imani a cikin zuciya, a fuskanci Allah, to wallahi komai zai zo a daidai. Ni dai iyakacin shawara ta kenan. Amma riko ne yanzu fata na ma abin da zan ke nema na riko, na ma na gaya mijina tun kafin in zo gidan mijina. Na ce to ni fa zan ɗauko marayu daga gidan marayu yanzu dai shi ne kaɗai abin da ya rage min kenan. Kuma wallahi yanzu yana nuna wani ambition da sai na je na ɗibo ƴaƴan marayu da yardar Allah na riƙe har iyakacin dai kuma lokacin da Allah zai karɓe ni insha Allah.
Ƙarin waɗansu abubuwa da za a iya amfani da su domin inganta irin wannan zamantakewa ta 'ya'yan riƙo da iyayen riƙo. Na farko, duk da cewa mun san akwai matuƙar wahala ka iya daidaita soyayyar 'ya'yan riƙo da kuma 'ya'yanka a cikin zuciya. Tamkar lamari ne irin na mai mace fiye da ɗaya, amma aƙalla za a iya nuna dattaku, a yi adalci ta wajen yadda ake tafiyar da al'amuran 'ya'yan nan. Daga wajen kula da iliminsu, da kula da muhallinsu, da suturar da za su sa, da ma abincin da za su ci, da kuma tarbiyyar da za ka ba wa 'ya'yanka, to ita ma irin ta za a daure a ba wa 'ya'yan riƙon nan. Wannan a matsayinku na iyayen riƙo zai siyo muku wata ƙima ta musamman da daraja a idon 'ya'yan riƙon nan da kuma idon naku 'ya'yan ma da sauran al'umma gaba ɗaya. Sannan kuma iyayen riƙo su sani cewa in har sun san duk abin da suke yi wa 'ya'yan riƙon nan suna yi ne tsakaninsu da Allah har cikin zuciyarsu, to kada su damu da irin gutsiri-tsomar da mutane za su dinga yi akan yadda suke riƙon 'ya'yan nan. Dole a lokuta da yawa sai an toshe kunnuwa daga irin abubuwan da ka iya zuwa su dawo. Su kuwa 'ya'yan riƙo kada su yadda su ba da ƙofar da za a dinga ziga su suna yi wa iyayen riƙon su tawaye. Su gane cewa duk mutumin da ya maka alheri a rayuwa baka da kamar sa. Masu iya magana kan ce alhairi danƙo ne. Sannan duk iyayen da suka san cewa ana riƙon 'ya'yansu a wasu gidajen, to su sani cewa sai sun kawar da kawunansu, sun kuma toshe kunnuwansu daga jin ƙananan zantuttuka, su zama masu yabawa iyayen riƙon 'ya'yan nan nasu. Batun duka da zagi da cin zarafi da musgunawa ya kamata duk a kawar da su daga cikin zamantakewar 'ya'yan riƙo da iyayen riƙo. Kar a manta da karin maganan nan da Hausawa ke cewa ɗa na kowa ne, amma bawa sai mai shi. A wani makon za mu duba batu akan zamantakewa tsakanin maƙwabta.